Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. A Honorable, mune maka barka zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
To Muzammil, assalamu alaikum. Masu assalamu alaikum. Barista, assalamu alaikum.
Sai kuma barista Umar Usman Dan Baito, barista, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda ka sani, Honorable, muna ta addu'ar ya mai jiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
To Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Allah ya ba mu lafiya baki
Allah ya bashi lafiya. Allah kuma ya ba da ladan ɗawainiya.
Amin.
Ana ta ɗawainiya a je nan a je nan. Allah ya bashi lafiya.
Allah ka iya mana, amin.
Allah kuma ya sa ka fara ci.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Honorable, kwana biyu ba a ji ka ba, mutane suna ta tambaya ina honorable.
Dama haka rayuwa take, alhamdulillah, mun gode Allah.
Gaskiya ne wallahi. To honorable, ina ga mu fara shirin kai tsaye.
Na'am.
A daidai lokacin da ake ta ganin ana samun nasara wajen samun tsaro, musamman 'yan ta'addan nan. Akwai Bello Turji da aka ce ma yaron ta na kare ya gudu. Suka challa su, ana ta kakkama su, ana kashe kwamandojin su. To kuma sai aka ce wani hanzari ba gudu ba, wai ba cinyar ba kafar baya. Sai muka ji wani rahoto ya fita. Har ma muka ji shugaban rundunar tsaro ta 'yan sanda IG ya fito yana cewa dangane da abin da ya faru, akwai makamai na Najeriya, makamai bindigogi sama da 3,000 an neme su an rasa.
Nasu kenan na 'yan sanda.
Eh, ko sama ko ƙasa an neme su an rasa. To har da an fito an ce ma wannan labarin fa ƙarya ne, wane ne wane ne. Kuma sai aka ga shi IG, shugaban 'yan sanda, ya rubuta wasiƙa ga majalisar dattawa.
Na'am. Na'am.
Ya ce yana roƙonsu da Allah a kafa kwamitin bincike.
Na'am.
Binciken kuma a yi shi na sirri, wanda ake cewa closed door, wanda za a yi shi a daka ba tare da kowa ya sani ba.
Gaskiya ne.
Makaman ban sani ba barista ko sun ga 3,000 ne da ɗari nawa, suna da yawa dai, wajen 3,000 da ɗaruruwa.
Ba 3,000 ba ne.
To.
178,459.
A na wancan lokacin ne.
Ai abin da yake faruwa. Ai su bindigogin da suka bata, wannan adadin sun bata ne daga 2018.
To bari dai tun daga shi mun shigo batun barista, an mun zo zaka fashe mana baki, amma honorable, sai shugaban 'yan sandan na ƙasa ya rubuta wa majalisar dattawa wai ai wannan binciken, amma binciken ta sirri.
To Muzammil, ka san kusan yanzu Najeriya abin da kake da ita kawai a ƙasar nan, kana da ƙasar takawa ne kawai. Amma duk abin da ya ƙunshi ƙasa sai kaga babu shi a ƙasar nan. Duk abin da yake tabbatar da ƙasa da gudanar da ita babu a ƙasar nan. Muzammil, yanzu ba abin dariya ba ne wanda kullum ina faɗa maka ta zama house of comedy ita Najeriya, abin da ta koma kenan. Yanzu wanda zai yi bincike, wanda zai kawo masu laifi, wanda yake da intelligence unit, ka gane? Amma yanzu wai shi yake cewa a yadda kake faɗa ya rubuta a Senate. To sanatoci ne yanzu za su zo su binciki 'yan sanda, ko ba gane ba, akan batan makamai, ko kuma a'a shi da yake da alhakin, yake da abin da muke cewa instruments of binciken, instruments of power.
Ka san ai Senate ne suka fara bankaɗo abu.
Shine nake faɗa.
Makamai 3,900 babu su, sun
To ai yanzu kana ji, ai in 3,000 ne da 700 ai wasan yara ne.
900.
Abin da kake ji na faɗa maka daga 1928 zuwa yau, kaga kusan shekara 7 kenan. Abin da wannan fa waɗannan abin da aka san akwai abin da ake cewa official alƙalima. Watin official shine alƙalima tabbatattu Ta fitar da kuma unofficial.
Gwamnati ta fitar.
Wannan fa official, kana ji abin da barista ke faɗa, bindigogi sun ɓata da makamai sama da 171,000. To amma duk abin da zaka ga ya kawo wannan, to ka tattara shi a ga maganar cin hanci da rashawa. Duk shi ya kawo mana wannan musifa, duk shi ya kawo mana wannan bala'i. Sannan a shimfiɗar ka ta baya kana maganar tsaro.
Na'am.
Ai tsaro kullum a ƙasar nan daɗa tabarware yake. Bari in faɗa maka wata musifa da bala'i. Ba yadda kullum kowace irin al'umma a duniya, balle irin tamu ta Najeriya, ka tsaya ta al'umma ka babu gaira ba dalili, ka talauta al'umma ka babu gaira babu dalili, kai zato zaka samu tsaro. Wallahi ƙarya kake, yaudara kake. Ai in ka duba na faɗa maka waɗannan ɗan tsakanin nan, za ka ga sojoji nawa aka kashe a Maiduguri, babu iyaka. In ka duba ɓangaren Sokoto, waɗannan 'yan Lakura har yanzu suna cin karensu babu baka.
Lakura.
In ka duba na faɗa maka jihar Zamfara, har yanzu ina faɗa maka da kana karanta jaridu babu dare babu rana, za ka ga suna cin karensu babu baka, kuma suna saka haraji ga talaka, suna karɓa abin da suke. In ka je jihar Niger, in ka zo wannan satin, mutum nawa aka kashe a Katsina? Saboda haka abubuwa na faɗa maka ba yadda za a yi, na faɗa maka yaudarar kanmu muke, mu musamman mutanen arewa. Da wanda na faɗa maka yanzu mun zama marayu, ba mu da uwa, ba mu da shugabanci, ba mu wanda zai ce a gabas a gabas, wanda zai ce a yamma a yamma, ba yadda za mu samu tsaro. Kuma na faɗa maka da abokanan zaman mu, ko ba gane ba, wanda yanzu suka far mana masu madafun iko. Saboda haka wannan magana da kake taɓa tambaka mu aini ba duk abin da aka ce. In yanzu aka ce bindigogi 1 million, ko ba gane ba, sun bata, ba mamaki. Kar ka manta akwai kwamiti na Abdulsalam Abubakar akan ƙananan makamai wanda ya fitar, I think lokacin Muhammadu Buhari.
Na'am. Na'am.
Abinda makamai suke yawo a hannun mutane, ƙananan makamai, abinda ake ce musu light and small weapons, sun fi miliyan 5.
Na'am. A hannun mutane a Najeriya.
A hannun wannan. Allah ya ji kan wannan dan kishin ƙasa Janar Sani Abacha. Ka san lokacin da aka fara wannan yaƙe.
Yaƙe-yaƙen na Liberia da Sierra Leone, shawarar da aka fara bashi kenan, aka ce in ka bar waɗannan yaƙuƙan na ya gangaro, duk makaman nan kwararowa za su yi Najeriya. Najeriya, na faɗa maka, a lokacin ma ba mu da komi in terms of waɗannan kuɗaɗe da resources. Haka na faɗa maka aka je aka yaƙi, in no time aka kwaci Liberia, aka yaƙi aka kwaci Sierra Leone, babu bashin ko sisi, ka gane, aka ceci tsaron baki ɗaya yammacin Afirka, ka gane. Wanda na faɗa maka wannan ya tsokale wa Turawa ido, musamman Turan America. Duk sojan America in zai fita daga military school ɗinsu, West Point, to yana daga cikin part of thesis ɗinsa, ka gane.
Rubutun da zai
A thesis ɗinsa ya karanta ya aka yi Najeriya ta yi nasara a wannan yaƙin.
A America ake karanta
Eh wallahi, it's part of it, thesis ɗinsu.
Sai sun karanta.
Sai sun karanta. Na manta wanda ya wannan ya commanding a lokacin da faɗa maka ba ma jin kaga general, kasan general ne, colonels ne a lokacin, da brigadier generals da lieutenant colonels, su ne suka yaƙin nan. Wanda ya yaƙin Liberia colonel ne, sunansa kai ya sunansa ya dan kwanta mun a rai yanzu, Maxwell Khobe.
Maxwell.
Maxwell.
Ka gane, barikin Church Division ta barikin Jos sunan shi ne saboda jarumtakarsa. To amma yau ka zo ka ga wai waɗansu tsiraru, ko ba gane ba, iskan gari, ka gane, an ɗaure musu gindi, ka gane, da makiyan cikin gida da na waje suna cin karansu babu baka. Saboda haka wannan abin dariya ne wai ka zo ka ce wai za a bincike, kuma binciken nan a close door meeting. To suwa za a bincika, ko ba gane ba? Police commissioners, ka gane, DPOs, DCPs, suwa za a bincika, ka gane, ta aka yi waɗannan makaman suka salwanta? Sannan kuma sai ka zo ka duba abin da muke cewa shi kansa training na 'yan sanda, ka gane, da kitting, watan kayan aikin 'yan sanda, da kuma albashinsu da allowances nawa ne, Muzammil? Baki ɗaya fa yanzu na faɗa maka, saboda corruption, baki ɗaya 'yan sandan nan sun tare a gindin VIPs.
Manyan shugabannin ƙasa.
Masu mulki dai, ai an daina shugabanci, ka gane, sun tare a gindin ƴaƴayensu suna musu escort, sun tare a gindin matayensu suna musu escort. Muzammil, abin da yake faruwa kenan. Kowa na faɗa maka da biri da kare da doki, ka gane, da ayaba da mangwaro, wai kowa yanzu escort ake mushi. To wace irin ƙasa ce wannan? Ina faɗa maka. To saboda haka wai ya zo ya ce wai shi ya kamata a ce fa yayi bincike ya kamo masu laifi, ko ba gane ba? Akwai abin da suke cewa ɓangaren 'yan sanda Interpol, wanda international police ne.
'Yan sanda na ƙasa da ƙasa.
Yawa, to da wane da wane fa sun kwashe mana makamai, misali nake faɗa maka, ko sun shigo mana da makamai, muna so ku kama mana su, muna so ku yi arrest din su, duk akwai wani agreement din. To amma me wani closed door meeting za a yi? Na faɗa maka, faɗa mun wani bincike ne a Najeriya ya ga hasken rana? Babu shi, musu.
Babu duk binciken da ake.
To yana ina? Ka faɗa mun guda ɗaya. Babu shi. Akwai wanda na faɗa maka ya dinga satan makamai amuri a Kaduna, ba zan taɓa mantawa ba, ya dinga kai su Jos, dan sanda ne a Kaduna duk. Saboda akwai waɗannan cases ɗin, ko ba gane ba, ba za su kirgu ba. Saboda haka muddin na faɗa maka ba Allah ba ne na faɗa maka ya tarfawa ƙasar nan garin ta nono, kamar yadda nake faɗa maka, Allah kiyaye, ka gane, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Ba sai ka faɗa.
A'a, ina faɗa maka, ai addu'a ce kowa ya mana, ko ba gane ba? Ai ba mu da ƙasa, Muzammil. Ni in ba a Madina ba, ka gane, ba inda nake so Allah ya ɗauki raina irin ƙasa ta, ba da wata ƙasa da ta Najeriya. Amma ina faɗa maka lokacin da abin da muke cewa face reality, in gaskiya zo ka faɗe ta, duk alƙalima, ko ba gane ba, wanda na faɗa maka ƙasa ta to rushiya, ai na faɗa maka ya riga ya tabbata a Najeriya. IG ne ba kake ji wai yana cewa a close door, IG ne yake cewa sanatoci ai bincike akan wannan batan makaman. Yanzu dan Allah, Muzammil, ba abin dariya ba ne, ba abin wasa ba ne. IG wanda kuma na faɗa maka kuma IG kuma ba IG kuma ba wai jirwaye daga sama ba, ko ba gane ba, ta he rose within the ranks, ba inda bai riƙe ba, misali har ta kai shiga IG ɗin nan.
ba bincike irin nasu na
To wani bincike za a yi? Ai shine chief investigating officer. Chief investigating officer shine number one a Nigeria, kuma shine chief security officer na Nigeria, wanda ya kamata na faɗa maka tsaron cikin gida yana hannunsa da bata makaman, kuma da auren su makaman nan suka ɓata. To ta ake suka ɓata? Su wane ne suka yi wannan? Kuma duk mutanen nan da suka yi abubuwan nan dukkan su, ina faɗa maka, suna nan suna rayuwa a Najeriya. Muzammil, abin da halin da muke ciki kenan. To saboda haka ba yadda za a yi, na faɗa maka, har abadin abidina ka shuka masara ka girbi gero, ka shuka shinkafa ka girbi masara, ba zai yiwu ba, ko ba gane ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To Allah kyauta, bara je ga barista. Barista, ga rubutun da shi shugaban 'yan sanda yayi ga majalisar dattawa cewa yana so lalle lalle a binciki wannan magana ta batan makamai 3,900, kamar yadda shi wannan rahoton na yanzu ya faɗa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
sallallahu alaihi wasallam.
Wato ka san abin da ya faru, rahoto ne na Auditor General na Najeriya.
Babban mai bincike.
Shi ya tabbatar da cewa makamai ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai bindigogi 178,459 ne suka ɓata.
Kamar mun yi wannan a baya ai.
Eh, to shi wannan takardar rahoto ita aka zo aka karanta a gaban Senate. To saboda haka aka nemi halartar shugaban 'yan sanda. Wanda kuma a shi dai irin wannan binciken ko kuma a wannan rahoto ya tabbatar da cewa akwai bindiga mai aman wuta AK-47, wanda zaka ga ita ce bindigar da duk da sojoji da 'yan ta'adda da dukkan tarkace ita suka fi jin daɗin tasarrafi da ita. To ita ma bindiga 88,708 ita ma ta yi ɓatan dabo. To Kuma a dai waɗannan alƙaluman shine i nuna cewa a shekara ta 2020 bindigogi kala daban-daban wanda ya haɗa har da irin pistol da masu aman wuta, ita kuma 3,907 suka yi ɓatan.
80,000. Su ma sun bata.
To ka san ba tun yau ba, da yawa akwai al'umma da suke ganin cewa da yawa makaman nan da ake kashe 'yan Najeriya, zaka ga ba ma wai makamai ne da suka fito daga ƙasashen waje ba, a'a, makamai ne na gida ake amfani da su. In baka manta ba, Honorable, a lokacin da wannan General Azazi, nake jin ko GOC ya riƙe ko makamancin haka a Kaduna, an dinga zargin cewa da motar ɗiban bayan gida aka dinga zuba makamai irin masu aman wuta ɗin nan, aka dinga kai su Niger Delta, da kuma waɗannan makaman aka dinga amfani ana layya da rayuwar 'yan Najeriya.
NSA kenan. Ya yi GOC, Ya yi GOC ƙwarai. Ana kai su Niger Delta, haka ake. Delta,
To a irin martani da hukumar 'yan sanda ta yi, sun magana cewa yanzu dai waɗannan makaman mafi yawansu ba a ƙarƙashin wannan Inspector General of Police ɗin suka ɓata ba. Sannan kuma waɗannan makaman mafi yawansu an rasa su ne sakamakon in an samu tarzoma inda zaune gari banza da 'yan ta'adda suke kai wa ofisoshin da tashoshin 'yan sanda hari, daga nan su ɗebe makaman nan, tunda kaga bai fi mutum 'yan tsirarin mutane aka tabbatar jami'an tsaro waɗanda aka kashe a wajen aiki da waɗanda aka jikkita bacin an kashe su ko an jikkita su, sakamakon haka waɗannan makaman nasu suka bata. Sun magana cewa wannan alƙalaman da jawabin da shi Auditor General yayi ba gabaki ɗaya ba ne gaskiya. Kuma wasu daga cikin makaman nan da aka ɗiɗɗiba an yi recovery.
An da su ma'ana.
To amma ni abin da nake son faɗa wa mai saurare, ka san a shari'a akwai wasu laifuffuka da ake ce musu strict liability offenses, wanda shi wannan laifin kai da ake zargin ka aikata laifi, to in an kama ka ba wanda yake buƙatar menene niyyarka. Kamar yanzu aka samu mutum riƙe da hodar iblis a airport ko a jirgi, a duk duniya in an kama ka kawai wannan laifin is strict liability.
Ba za ka zo ka ce ka siyo ne don ka nuna ɗalibanka da zaka koya illar ko da iblis ba, ba ruwansu.
Ka duba wata yarinya 'yar Najeriya da aka zuba mata waɗannan hodar iblis ɗin a airport.
A Saudiya ko?
A nan Kano dai.
Kano dai.
Bata sani ba da ta sauka aka yi mata musanyen jaka ko kuma aka zuba a cikin jakarta waɗanda ake zargin ma'aikatan airport ne, tana zuwa sau da aka kama ta, wanda sai da ta yi almost a year a can. Babatu da aka yi ta yi a social media da kuma a nan Najeriya gida, an kama waɗanda ake zargi har an gurfanar da su a Federal High Court, shi ya kuɓutar da rayuwar yarinyar nan, ba a sare mata kai ba. To irin wannan a sami mutum da bindiga, kaga shi kansa laifi ne na illegal possession of firearm, mallakar makami ba bisa ka'ida ba. Ba wanda zai tambaye ka me shigo da shi hannunka, wace niyya ce da kai ka fuskanta ko da an kama mutum an kai mutum gaban kotu, wannan laifin strict liability offense ne, ba ruwan shari'a da niyyarka.
In dai ba bisa ka'ida ba ne.
Ka fuskanta ko? Kawai samun mutum da aka yi da wannan makami ya aikata laifi. To ku aini a fahimta ta, wannan karin ya kamata irin tsaurin da doka take da shi na strict liability offense, ya kamata mutanen da zamanto su doka ta ba wa dama a kange makaman Najeriya, a kange rayuwar 'yan Najeriya, kada waɗannan makaman, ka san ita AK-47 wani wani ne, Kalashnikov ko Mutumin Rasha shi ya kirkiro ta bacin yaƙin duniya na biyu.
Kalashnikov. Mutumin Rasha.
Ita bindiga ce da take da accuracy.
Saiti.
Saiti, inda ka harba ta nan za ta je, kuma in kwana ka kai kana balun wuta da ita ba za ta yi zafi ba. Ka fuskanta ko? Wanda ragowar bindigogin in aka yi harbi aka yi harbi, zigewa take ta koma ja kamar garwashin wuta.
Saboda wuta.
Eh, amma ita wannan kaga in yaƙi ake yi, bindigar mutum ta yi ja, ai ta nuna inda yake a saito shi. Za ta yi harbi a cikin ruwa, za ta yi harbi a ko'ina. Ka fuskanta ko? To sai da 'yan ta'adda da sojoji a duk duniya suka matsanta. Wanda ya kirkiro ta shi yake cewa ya yi nadama Da kirkiri wannan makamin.
Da ya kirkire ta. Saboda ya illa da
Kusan babu makamin da ya kashe bayan Allah, ko wannan nukiliya da ake magana bai kai AK-47 ba. To kuma abin da alƙalama suke nunawa, a makaman da suka salala suka bata suka yi batan dabo, mafi yawa AK-47 ne.
AK A Najeriya.
A Najeriya. To saboda haka ka fuskanta ko, wallahi ina gaya ma, ba wai a ce Auditor General ba yayi wannan binciken. Ai mutanen da suke da mandate, suke da nauyi na su kare dukiya da rayuwar al'umma, su ya kamata a ce duk sa'ilin da makami ya bata a yi azama, hankali ba zai kwanta ba sai an ga inda makamin da yake.
Sai ba a san hannun wa ya faɗa ba.
To ai hannun yan ta'adda yake, ai abin zai baka mamaki. Ka fuskanta ko?
Ai hannun 'yan ta'adda, hannun bandits, hannun armed robbers, hannun kowa ma da ka sani, Hannun kidnappers, duk wanda ka sani.
Da kai.
Yanzu na gama gaya ma, makamai suka yi amfani da su 'yan Niger Delta.
Na tashin hankali, general purpose machine gun su suka dinga amfani da ita.
Me general purpose machine gun?
GPMG, machine gun mai irin belt ammunition wacce zaka ga Mai carbi, mai jigida.
Mai carbi.
Mai jigida ne.
Ka fuskanta ko? Ita ce general purpose machine gun. Ita sai kakkarfan soja da kuma ma mai tallafe harsasan zai iya harbi da ita, kuma kafa ta ake yi, sai kakkarfan soja ne zai iya ɗaukar ta ita da ita wani waje.
Ruwan harsashe take.
Kamar zubar ruwan sama. Ai shi sa aka ce mata general purpose machine gun. Ka fuskanta ko? Ita duk wani purpose da ake son, wata buƙata da ake son makami ya biya, ita wannan bindiga tana iya biyan ta a wajen yaki. To irin wannan makaman yan Niger Delta da za ka yi recollecting din irin makaman da aka dinga nunowa a hannun mutanen Niger Delta, kuma daga Kaduna aka dinga sata.
Makaman.
Abin da alƙalma suka dinga nuna cewa a lokacin daga Kaduna aka dinga zuba su a mota ta kwasan ba haya. Za a wrapping ɗinsu da abubuwa da ba za su lalace da wannan ba, a zuba ta a tafi da shi Niger Delta.
Su waye suke kwasa?
Gurɓatattu a cikin ma'aikata. To ka fuskanta ko? Wannan ai ba bincike za a yi ba na kwakwaf, abin zai baka mamaki. Na taɓa ganin interview da Mejo Hamza Al-Mustapha yake cewa ƙarya ne da ake cewa makaman Kaddafi ne na Libya suka zararo suka shigo Najeriya, suka kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a wasu Afirka da Najeriya da Nijar da Chad da ragowar abubuwa.
No. Najeriya.
Ice armory ɗin Kaddafin, rumbun makamansa nawa ne Da za a ce don gwamnatinsa ta faɗi gabaki ɗaya, the entire region gabaki ɗaya, wannan Sahel region ɗin nan da ake ƙasashen nan, a ce waɗannan makaman ne sun abin nan.
Gaba ɗayansu. Ya cika.
To kaga in dai za a yi bincike ta gaskiya, to ka gani ina ganin amsa ta fara fitowa daga irin inda ga irin kala. Ai da yawa zaka dinga gani wasu 'yan ta'addojin in aka kama su, zaka dinga gani cewa wasu daga ciki makaman da ake karɓa a hannunsu irin na ma'aikata ne. Kuma a Aji Muzammil, su kansu jami'an tsaro da suke ƙoƙarin su tabbatar da doka da oda, musamman 'yan sanda, musamman 'yan sanda, wallahi abin tausayi ne. They are more vulnerable a cikin jami'an tsaro.
Suna da rauni da
A'a, su aka fi cuta.
Su aka fi cuta.
Ka gane ko? Suna zaune kuma wallahi tallahi amfanin ɗan sanda a cikin al'umma, ka fuskanta ko? Wallahi inda ka ga amfanin oxygen, wannan iskar da muke shaka, ka san in amfanin abu yayi yawa dan adam ba iya ganin sa yake ba.
Iska.
Gaskiya.
Yanzu honorable, oxygen ɗin nan da kake gani, wannan guda
Iska.
Allah ya baka kyauta.
ta kwana ɗaya da Allah yake ba wa mutum kyauta, yau idan aka ce Allah ya janye ta, to dubunnan nairori zaka kashe.
Ya janye ta.
Ga su nan asibiti an janye musu.
Ka gane, dubunnan Dubunnan to wallahi haka rayuwar ɗan Najeriya a yau aka ce ɗan sanda an janye shi na awa 24, komai da rayuwa da dukiyar al'umma da komai.
An sa oxygen ɗin.
To saboda haka amfanin su ne yawa har al'umma ba sa ganin aikin su da amfanin su a cikin su. Zaka ga su ake kaiwa hari a inda suka je aiki, a kwashe bindigogi, a je a kona wuraren su. Kaga style ɗin da aka dinga yi a arewacin Najeriya a lokacin tada ƙayar baya, irin style ɗin da yan IPOB, ka gane, yan Biafra suka dinga amfani da shi. Yan sanda suna zaune suna legitimate aikin su a tashoshin aikin su da division division, kawai za a zo a buɗe musu wuta. Wanda ya gudu ya gudu, wanda ya iya kare kansa ya kare kansa, wanda aka kashe an kashe, kuma a je a kwashe makaman. Ka fuskanta ko? To ya kamata gaskiyar Allah, lokaci ya zo da rayuwar ɗan Najeriya a daina kan tafi da ita. Ka fuskanta ko? Akwai magana da na taɓa ganin interview da General Ibrahim Badamasi Babangida. Yace kafin yanzu su sun yi hangen nesa cewa duk waɗannan matsaloli na tsaro za su faru a Najeriya.
Sun yi wannan hasashen.
Eh, saboda haka sai ƙirƙiro hukuma ta tsaro, National Guard.
National Guard.
Ka fuskanta ko? Wanda za a ɗebo zaratan samari daga kowane ɓangare a Najeriya. In 'yan Niger Delta ne, kaga su bigiran da suka taso a cikin sarƙaƙiya da cikin teku suke. Saboda haka inda a lokacin ne in aka sami 'yan tada ƙayar baya, su za a tura.
Yan gurin.
Eh, Su National Guard 'yan wurin da suka lakanci
A su National Guard.
Gurin.
Gurin wanda easily in a irin nan arewa ne, irin su Maiduguri inda ike da sahara da zafi, 'yan area za a yi mobilizing su tafi wajen saboda sun sa.
Za a ɗauka. Daga cikin National Guard ɗin.
Kuma ka san ina ne wajen training ground din su National Guard ɗin? A Sambisa Forest.
Duk sa IBB suka yi wannan
A Sambisa Forest ike cewa akwai wani intelligent colonel a lokacin, shine Abdulmumin Aminu.
Yana nan da ransa. Tsohon gwamnan Maiduguri shine shugaban ta.
Eh, ka gane ko? Shi ya ba da shawara
Yana nan da
Yana nan da
cewa a je Maiduguri a Sambisa Forest, nan zai zamanto ideal waje da idace ya zama training ground din waɗannan national.
Me yasa ba a yi ba to?
An yi, amma baban gida yana tafiya aka ce wai ya kirkiro su ne don ya tabbatar da kansa A matsayin shugaban ƙasa na dindindin.
A matsayin shugaba.
Ice da National Guard suna nan, wannan sojoji da aka yi overstretching, Aka zamanto da an yi rigima a ɗebo soja da an Ka gane ko?
Aka takura. Har an saba da shi, ya saba da mutane sojan.
Saboda su soja ai kaga Makamansu na kai hari ƙasa da ƙasa ne. Shi kuma wannan National Guard yana da training fiye da ɗan sanda, yana da training fiye da mobile police, kuma ba makamai ba ne irin na kai hari na ƙasa da ƙasa, irin na murƙushe 'yan ta'adda ne na cikin gida. Kaga shi ɗan sanda a irin training ɗinsu lokacin da 'yan tada kai baya suka zo, ai kaga sun wahalar da jami'an 'yan sanda, saboda su training ɗinsu da aka ba su, ni inda na fahimta, ba na murƙushe mai makami ba ne, saboda a lokacin kafin zuwan 'yan tada kai baya, ai a ɗan ƙanƙanin abu ne zaka dinga ganin ɗan ƙasa citizen yana ɗaukar makami ana abu nan.
To shi IBB sai ya nuna damuwarsa kenan.
Shi ne yake magana da a ce waɗannan National Guard har yanzu suna nan, ba yadda za a ce 'yan Boko Haram ma sun je sansanin da ake koyar da 'yan National Guard sun yi tsibirin su.
Allah ya kyauta. Allah ya
To saboda haka gwamnati ta dage ta kawo yadda za a daina kashe rayuwar al'umma, a yi reviving, a sake dawo da wani abu wanda yake makamancin National Guard.
Honorable zai ce wani abu.
Barista, abin da za mu ce wa ƙasar nan ko kuma abin da za mu yi ƙasar, sai dai mu ci gaba da ƙasar mu addu'a.
Na'am.
Amma duk abin da ka sani na faɗa maka yau wanda za a inganta ƙasa, a inganta rayuwar ɗan ƙasa, babu shi. Ina faɗa maka. A kullum yau ilalla masu madafin iko wanda yanzu suke mulki, su ne jiya, su ne shekaran jiya, su ne yau, kuma suna tunanin su ne gobe. Ka gane, wanda ba ma fata Allah ya ba su dama. To ba sa da wani tunani illa ya kullun za su rusa ƙasar nan, kullun ya za su waɗannan al'ummar nan. Yanzu misali, yanzu yau maganar Boko Haram da kake da maganar insecurity, ina faɗa maka yau an doshi kusan shekara 20 ana abu ɗaya.
Sosai.
Har yau ba a murƙushe ta ba. Yau bayan an gama, na faɗa maka, ba a je da nisa ba aka mana banditry, aka kawo mana terrorism, aka kawo mana kidnapping. Yanzu kuma kana ji fa ƙananan hukumomi ne fa tsakanin Kebbi State da Sokoto akwai waɗansu wai waɗannan Lakurawa ko Lukarawa, ni na rasa ma menene sunan su. To a ce har yanzu suna da ƙananan hukumomi a hannunsu.
Honorable, akan wannan gaba da ka ɗauko, na ga wani bidiyo jiya. Wani ana ta yaɗa shi, shugaban wani ɗan majalisa ne a America. Ya tashi ya jawabi. Na ga bidiyon. Yana cewa wato tsofaffin shugabannin ƙasar Amurka su suke amfani da wata ƙungiya ta America da ake kawo ɗauki taimako ƙasashen nan. Suna ba da kuɗi ga waɗannan ƙungiyoyi. Daga nan aka samu su Boko Haram suke tallafa su.
To ai baka sani ba, ai dama duk irin waɗannan abubuwa, ko ba gane ba, ai su yammacin Turai, ka gane, da 'yan leƙen asirin su, ko ba gane ba, irin su CIA, irin su MI5, irin su Mossad da sauransu, duk irin waɗannan ai su suke watin Yawa suke wannan ɗaukar nauyi, ko ba gane ba, suke hana ƙasashe abinda muke cewa developing nation, ka gane, da kuma developing nation irin namu da ƙasashen Afirka da sauransu, ka gane, su hana zaman lafiya a wannan ƙasashen, ko ba gane ba.
Kyankyasar wannan abu.
In ka ga sun bari an zauna lafiya a miƙe kafafu, to wannan shugaba karan farautar su ne, ka gane. To su kuma ya basu suna ta ɗibar dukiyar ƙasar. In ka duba tarihin Najeriya, ai duk juyi juyi mulkin da aka yi, ka gane, za ka ga indirectly ko directly is linked to waɗannan intelligence waɗancan intelligence group na waɗannan ƙasashe.
Yana da alaƙa da Amma da ka goyi bayan matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai ɗauka na janye kuɗi da Amurka take bayarwa na tallafi ga irin waɗannan ƙungiyoyi?
Ai na faɗa maka ai misali, ko ba gane ba, ai duk waɗannan ƙungiyoyi na faɗa maka ana amfani da su ne, ka gane, dan su cimma manufar ita America.
USAID, USAID.
Bari in faɗa maka, ita America ita takenta shine ba ta da permanent friend.
Ba aboki na dindindin, ba
Ba ta da aboki dindindin, sai dai permanent interest.
Buƙata ta dindindin.
Yau wasu Permanent interest ne suke shi, ba mu da permanent friend, ba ruwansu da wani abin nan. Su national interest ɗinsu America interest ne. To shi kuma Trump tsarin sai dai policy din shi shine America first, America first, America first.
Sai America ta fara samu. Ta fara samu.
A America first, America first. To kamar mu ne yanzu masu mulkin mu, ko ba gane ba, tunda ne da shugabanci, Nigeria last, Nigeria last, Nigeria last.
Ba dai haka suke
Dan Nigeria last, na rantse maka da Allah. To faɗa min yanzu, ka ɗauki abu guda ɗaya wanda yau ƙasar nan take maka. Yanzu dai maganar na faɗa maka first, na faɗa maka a tsarin mulkin ƙasar nan shine Nigeria da gwamnatinta da shugabanta ya kare maka dukiya da ranka. Shine first abin nan na national na constitution din, a kare rayuwarka da dukiyarka kuma da jin daɗinka da walwalarka. To yau na faɗa maka duk tsare-tsaren da aka ɗauko shine na kai ka lahira.
Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
Wai ina kake siyo wannan garin tuwon? Kullum na tuwo da shi sai ka gan shi shakaf-shakaf. Yara ba sa iya ci.
To, in na je kasuwa kawai siyowa nake.
Gaskiya daga yanzu mai gida, dole ka dinga siyo mana garin masara na KRY Maize Flour Mills Nigeria Limited domin su ne ingantattu masu tsafta daga buhu sai tukunya. Suna sarrafa garin masara fari kal domin yin tuwo da kuma garin alkama domin yin alkubus kofin kaso. Garin ɗan wake har da garin farar masara kal, garin dawa da kuma tsakin masara gyararre domin yin dambu. Za ku iya samun su a adireshin su da ke shago mai lamba 20 Ummi Plaza Kabuga kan titin Northwest da shago mai lamba 6 Maidila gidan kaji a kan titin Sabuwar Gandu da kuma shago mai lamba 4A One Stop Plaza da ke kwanar Sauna kan titin Hadejia Road.
Ko Na'ibawa layin Ɗan Hassan bakin datsa kusa da gidan wanka.
Kureken Sani kusa da gidan Bulan Balayalo, sai kuma Darus Salam Plaza da ke unguwa 3 kan Titin Gidan Tsamiya. Don neman ƙarin bayani 08037336033, 08080394099.
Barkanmu da dawa. Akan wannan gaba, an fidda wani bincike, an gano Najeriya a yanzu a fannin cin hanci da rashawa ita ce ƙasa ta 36 a faɗin duniya wajen cin hanci da rashawa, ma'ana ta ciri wannan kanmu ta 36.
To Muzammil, ko ba gane ba, wannan rahoto da ya fito, ni ba ni da wata ƙasa fiye da ƙasar Najeriya. To ni ba zan ce ta 36 ba. A yadda na san Najeriya, a yadda nake kallon Najeriya, a yadda na san Najeriya a jiya, na san ta a yau, nake fata an ga gobe, ni zan ce ita ce ta ɗaya.
Ai baka da hujja wannan.
A'a, to ina da hujja. Ai ina faɗa maka, ina da hujja.
Na.
Ina faɗa maka. To faɗa min yanzu me ake? From the top, daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama, me ake?
Da me za ka hujja ka ce ka
Ba wani kasuwanci. To faɗa min wani business ake a Najeriya banda corruption. Faɗa min me ake yi. Ai na ɗauko maka yanzu, faɗa.
Ana ayyuka na.
Bari in faɗa maka, in ka ɗauko alƙalama, su ne abu da nake cewa a Human Development Index. Ka gane, abin da yake kawo cigaban ƙasa. Na farko, ina faɗa maka, ranka da dukiyarka ba a bakin komai yake ba. Na farko kenan. Na biyun sai ka zo ɓangaren tsaro na abinci, food security. Duk ɗan Najeriya mutum miliyan 220 da yunwa ke kwana da yunwa ke tashi. Mu mutum miliyan 220 da yunwa muke kwana da yunwa muke tashi. Sai ka zo tsaro, ka gane, na lafiya. Duk ɗan Najeriya mutum miliyan 220, ko ba gane ba, bayi da wannan tsaron. Sai ka zo abin da muke cewa energy security, wato tsaro na makamashi. Duk ɗan Najeriya bayi da wuta satinti, bayi da ita wutar lantarki, bayi da mai tabbatacce, bayi da duk abin da ka sani bayi da shi.
Gas.
Ka gane, ya zame mishi dan zani mai daurawa, ya zame mishi gold. Sannan in ka zo abin da muke cewa infrastructure security, wato magana da ake yi kamar hanyoyin sadarwa da titika da Da shan da ruwan famfo da komi, you are zero.
Kayan more rayuwa.
Ba wani titi da zaka hau a Najeriya kai kilomita 500 baka tar da rami, babu shi ma. Ka gane, kuma ka duba irin trillions of naira da ake fitarwa wurin titina.
Na ga akwai wani titi a Calabar, Lagos ma, wancan satin an fidda tiriliyan 3.
Shine nake faɗa maka, wanda za a 16 trillion. To To in ka duba To yanzu in ka ɗauka, Muzammil, ina faɗa maka, daga ba da titin yanzu in ka ce an fitar da trillion 3, dama an bashi me ake cewa so mun taɓi 1 trillion, kaga an fitar da 4 trillion, ka gani?
Ok, daga cikin mai tiriliyan 16 Tiriliyan 16 a titi ba. Tiriliyan 4 aka fitar Saura tiriliyan sha biyu.
To in ka duba a yanzu to ka je yauwa, to ka je ka duba ka gani, har yanzu bai kilomita 10 ba.
Shi mai titin.
Bai yi ba. Ka je Lagos, daga nan aka fara, bai yi ba. Daman abu ne aka fito da shi, ka gane, it's not realistic. To yanzu ka ɗauki bypass kawai ta Kano, tun lokacin Abacha aka ba da ita.
Ring road ɗin da muke.
Kawai tun lokacin Abacha, yau shekara nawa?
Tun lokacin Abacha.
Tun lokacin Abacha wallahi.
Ana da su 30.
Ya ba ɗanta ta Ansawo, to har yau ba a gama ta. To ka ɗauki, na faɗa maka, titi tun daga, na faɗa maka, Maiduguri zuwa Kano, har yau ba a gama shi ba. Ka ɗauki tun daga Tun lokacin Obasanjo.
Kuma tun yaushe aka ba shi?
Ka ɗauki ita ma tan an mata bypass Kaduna tun lokacin Obasanjo, yau shekara 20 da wani abu ya ba da aiki, har yau ba a gama ta ba. Babu wani titi, ina faɗa maka, a the last 25 years tun da aka dawo mulkin farar hula wanda aka gama shi. Saboda haka ka ce mu ne na farko, mu ne na ɗaya, ba mu ne na 36 ba. Muzammil, wannan cin hanci da rashawa shi ya haifar mana ya zama na mu ne muka zama the most, ko ba gane ba, poorest country. Mu muka fi kowace ƙasa talauci a duniya. Shi ya haifar mana, na faɗa maka, da duk duniya ba yara wanda ba sa zuwa makaranta irin 'yan Najeriya, out of school children. Mu ne muke da highest number in the world. Mu ne muke da highest number of wanda ƴaƴanmu suke mutuwa, matanmu da iyayenmu da ƴaƴanmu da jikokinmu wurin haihuwa.
haihuwa.
Yes, ka gane, mu muke da highest mortality rate, ka gane, na yara masu mutuwa da yunwa a duniya. Duk wannan, na faɗa maka, negative, wato alƙalma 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 marasa daɗi, mu ne. Kuma ba abin da ya kawo wannan, na faɗa maka, sai magana cin hanci da rashawa. Ina faɗa maka, in the last 2 decades, ko ba gane ba, a shekara 10 duk ƙasar da ka sani a duniya take ɗaura ɗamara kuma ta ɗaura ɗamara ta fitar da al'ummata daga talauci. Amma yanzu, na faɗa maka, alfaharin kowanne shugaba in ya tafi shine mutum nawa na danna su. Amma daina magana talauci, kangi, ko ba gane ba, na bauta yanzu da tsiya da fatara, kangin bauta da tsiya da fatara, abin da aka mai da ɗan Najeriya fa kenan. Wanda ina faɗa maka, as of today loma abinci ta gagare. Duk abin da ka sani yanzu an yi budget na over 50 trillion. Yanzu ka duba as of jiya abin da aka ware wa shugabannin majalisa kawai kuɗin a yi musu kwaskwariman gida, gidaje fa, ba gina sabi ba, biliyan 10 aka basu.
Biliyan 10.
Biliyan 10.
Su Su fenti.
Su huɗu. Eh, mutum Su huɗu.
Su huɗu.
Da sanar president, deputy a su huɗu kawai, 10 billion.
Na ɗauka cikin 'yan majalisa. To sabon gida za su siya?
You just can't imagine, ko ba gane ba. Sannan ka duba ka gani irin motoci da suke hawa, kowanne yanzu value din motarsa ta fi miliyan 500, Muzammil. To ka faɗa duk kasafin kuɗin da ka sani a ƙasar nan yanzu, na faɗa maka, na shugaban ƙasa ne, na ministoci ne, na advisors ne, na 'yan majalisa ne su kawai, da legislature, ko ba gane ba, da executive, ko ba gane ba, da kuma abin da suka lasa wa judiciary. Wannan kasafin kuɗi haka yi. Haka kuma in ka zo states. Saboda haka talaka, ka gane, sai dai ya ji wai wai ana kasafin kuɗi, amma kamar yadda kare ne ya ce ana biki a gidansu, ya ce magani a ƙasa babu. Ina faɗa maka, tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa samun kuɗi irin 1999 zuwa yau ba. Amma baki ɗaya, na faɗa maka, a yau duk Afirka ba ƙasa da ake bi bashi irin Najeriya. Duk duniya, ko ba gane, ba ƙasa da ake bi bashi irin Najeriya. Duk duniya, na faɗa maka, da Afirka da whole world, yanzu ba ƙasa da ake Duk duniya wallahi.
Duniya. Najeriya ta fi kowa cin bashi.
Ta fi kowa, ko ba gane ba, kuma babu abin da zaka ɗauka.
Aka ce ta sa America suna da bashi mai nauyi a kansu.
Da Allah kai, wannan duk zancen banza ne. America ita take controlling world economy. Da dalar nan take controlling world economy. Takardar dalar nan, na faɗa maka, everyday suke buga ta, takardar banza ce. It's not backed by any value. Ka gane? Kuma na faɗa maka, Federal Reserve Bank of America na 'yan kasuwa ne ma.
To.
Central Bank ɗinta su na 'yan kasuwa ne. Saboda haka da wannan suke controlling wannan, shi sa kullum in aka zo magana BRICS ɗin nan hankalin su yake tashi. Because ya Za a yi a samu cinikayya, ko ba gane ba, tsakanin wannan ƙasashen da kuɗin su cinikayya su, ka gane?
Ba da dala ba.
Naira ta yawa da dalar nan suke control.
Kuma suna nan akan makansu.
Of course, suna nan.
Na ɗauka yaƙi ya rage wa Rasha.
Duk da haka.
Ya sare mata
A ina, duk da haka. To saboda haka wannan na faɗa maka magana da ake ta cin hanci da rashawa kullum daɗa haɓaka yake, because me, kamar yanzu da muke magana matan makamai ne, ba yadda za a yanzu ɗan sanda ka bashi naira 40,000, ko ba gane ba?
A wata.
A wata, ko 70,000, wanda ina faɗa maka ba za ta sai mishi buhun shinkafa ɗaya ba. A shigo da kayan laifi, wani in ba mai kishin ƙasa ba da tsoron Allah ba zai bari ta wuce ba. Ba yadda za a yi ɗan drugs, ko ba gane ba, Allah na tuba, ka gan shi a yunwace, ka gane, ba bindiga kirki, ba Ba training, ba komi.
Ba mota. Suna ta kuka ma ba su da abin hawa.
Babu, ka je ka ga tsofaffin motoci, ka gane. Amma na faɗa maka yanzu an ɗauki 10 billion, wanda ina faɗa maka 10 billion ɗin nan yau in aka saka ta a NDLEA, ka gane, na rantse maka da Wallahi tallahi ina faɗa maka ba ƙaramin canja yanayin yaƙi da wannan huɗu, ko ba gane, Su fenti a gida.
Ƙasa gaba ɗaya. Amma an ba shugabanni huɗu su fenti a gida. Kwaskwarima.
Kwaskwarima.
Da wa kace?
Senate president, deputy senate president, speaker da deputy speaker ɗinsa da 10 billion.
Su da aka ba naira miliyan 10,000.
A wannan bala'i na faɗa maka Wanda ɗan Najeriya ina faɗa maka ba iya samun loma ba fa buhu ba, ba kwana abinci ba, loma abinci.
Su kwaskwarima gida.
To ka faɗa min ya ba za ka ga cin hanci da rashawa ba? Kuma na faɗa maka duk kuɗin nan bai taɓa isa su ba, su ake wa kasafin kuɗi, su suke kwashewa, ba wani aiki da ake.
Wannan shekara mai zuwa ba zai hana ƙara basu ba.
Ina faɗa maka ba zai hana ba. Saboda haka ba wani abin da ake yi, ka gane, this is the business of the government, shine corruption kawai. Ba wani business da ake a gwamnati, ka gane, ai kasafin kuɗi ne kuma babu kuɗin a ciwo maka bashi, ka gane, wanda ka samu, wanda duk kuɗin suka yi generating, ka gane, an gama jinginar da ƙasar. Kuɗin debt muke servicing, interest muke biya, ba Kuɗin ruwa muke biya.
Kuɗin ruwa. Kuma ƙara cin bashin
Kuma ƙara cin bashin ake, ko ba gane ba?
Wai da zuwan Trump ɗin nan ko za a ci gaba da karɓowa, za su ci gaba da ba da bashin nan Trump?
Shiwa. Ai ba Trump ba ne suke ba da bashi, ai akwai abin
Ai na ga tsarin America yana shafar duka wannan ƙasashen da bankurorin nan.
Baka gane ba. Ai to ai su ba da bashi riba ce a wurin su, ai ba bashi ba kuɗin su ba ne. Kuɗin da masu mulki suka sata suka kai ba kuɗin su suke baka ba. Bature ba mahaukaci ba ne. In kaga bature ya zo maka da dala 1 ƙasar ka a sunan wai ya zo zuba jari ko whatever ya zo, ya san zai cuce ka $1 million. In ya kawo maka $1 zai cuce ka $1 million. Ba mahaukaci ba ne. Duk kuɗin da kaga yanzu ana ba Najeriya kuɗin mu ne. Duk kuɗin da ga an ba Najeriya wallahi kuɗin mu ne.
Ta yaya zama kuɗin mu?
To ai kuɗin da aka sata ne. Yanzu ina faɗa maka duk Afirka ba inda ake fitar da kuɗi na sata ake kawo ƙasashen waje irin Najeriya.
A yanzu haka.
Yawwa, sannan kuma na faɗa maka in ka ɗauki the whole of Africa, ka gane, yearly abin da shugabanni suke sata suke fitar da shi is over 50 billion US dollars.
Wannan ta ƙididdiga ce ta fita ko?
Ta fita, eh, 50 billion US dollars. Ka gane, wannan ina na manta ko ma 50 ne ko trillion ne suke fitarwa. To da shi suke rayuwa su da wannan corruption din, saboda a nan arzikin yake, a nan gold yake, a nan diamond yake, a nan timber yake, duk wani arziki da ka sani yanzu kowane nahiya ta A kowace nahiya, continent ta cinye arzikinta.
Afirka.
A nan man yake, Afirka ne ya rage. In ka duba Malibu, wani rijiyar mai, it is the richest abin nan oil well Africa.
Wace?
Malibu, O L L eh, Malabu.
Ta ita ce rijiya mafi arziki a duniya.
Mafi arziki, eh.
Ita ce wacce ake ta rigima
A wace ƙasa ne?
Wanda ake rigima ma aka jinginar da ita, aka sayarwa da Shell da Eni, ko ba gane ba?
A Najeriya take?
Eh, a Najeriya take.
Ta fi duk duniya ba kamar ta.
Eh, a Afirka.
A Afirka ba kamar ta.
Ba kamar ta.
Rijiyar mai.
Mu rijiyar mai guda ɗaya.
Wa aka ba wato yanzu?
A ya Shell,
Rigima ake ta yi kawai, manya-manyan makarraban gwamnati.
A ai riga an gama deal ɗin ai.
Ai abin da a honorable, at initial stage ai manya-manyan makarraban gwamnati ne suka so su sace abubuwa.
An gama, Ai baka sani ba. A'a, ai baka sani ba.
Eh.
Ai na faɗa maka wannan dan tete suka shiga suka fita da lokacin Jonathan aka sayarwa da Shell.
Kamfanin Shell.
Eh, da wani kamfani na Italiya, ENI.
Shell na ina ne?
Na Dutch ne, Dutch da Ingila.
Dutch.
Duk dai kamfani ne na Yahudawa. At the end of the day aka sai musu da ita, I think $1 billion ne ko 1.5, haka aka zo aka kasa kuɗin. Ka gane? Ina ji abin da ya zo wa Najeriya.
Muna da rijiyar mu mun sai wa tura.
Eh, ina faɗa maka ba tafi yawa. Ka gane?
Man nasu ne kenan.
Da wani da aka ce ko AA oil, duk dai su haka ake deal ɗin, ko ba gane ba, da su Bello a doke. Ka gane? Haka aka zo na faɗa maka aka ci wannan amanan ƙasar, ko ba gane ba? To duk waɗannan abubuwa na faɗa
Wai wannan ka sai da rijiyar man ciki nasu ne?
Nasu ne.
Ba na ƙasa ba ne?
Nasu ne. Eh, ai ko ma saboda arzikin da yake cikin ta. Wannan na faɗa maka rijiya ce, ka san barrel nawa ne a cikin ta?
A'a.
1 billion barrels ne a cikin ta. Tunda baka da report ɗin masu suke fitarwa, sai abin da Bature ya ce maka.
Su suka sani,
Eh, wannan official report da aka fitar ne. Maybe wannan rijiyar a cikin ta zaka samu 3 billion barrels.
Wato abin da mai sauraro zai gane.
Yau ba ganga tana da ganga 1 billion ita kaɗai. To maybe na faɗa maka su sun san akwai 3 billion saboda rige-rigen biya suka dinga yi. Maybe ka samu 3 billion. Kuma akwai abin da ake cewa iskar gas.
Wai kafin ka magana yadda wai iyayenmu na gida za su gane. Rijiyar nan kamar a ce kina da rijiya a gidanku.
Yawwa.
Amfanin ki kawai ki ɗan yi wanke wanke ki wanka.
Yawwa.
Amma akwai drum ya fi 100,000 na ruwa a ciki.
Yawwa biliyan Yau biliyan ba.
Wai yadda su iya ganewa akwai drum drum na ruwa a ciki.
Yawwa.
Ya fi 100,000.
Ya fi 100,000 to To rijiya guda ɗaya fa kenan, Mozambique.
Wannan wani irin arziki ne. La haula wala
To kuma ina faɗa maka rijiyoyin da yanzu duk suna teku. It is the only country saboda cin hanci da rashawa, Mozambique da kake magana can, ita ce bata san abin da take haƙuwa ba gurbataccen Bata san abin da take ba mu sani ba.
Man Najeriya. Ba mu san me muke haƙuwa Amma su turan da suke haƙa sun sani.
Ka gane? Ina To ai kowa ɗaya da kanka yake. Ka gane? Mu kawai abin da muke cewa, abin da ake ce mu fitar ganga miliyan 1,870,000 misali. Wanda na faɗa maka da 'yan ta'adda na Delta da Turawa da mutanen NPC da ɓata garin jami'an tsaro, abin da muke iya fitarwa har yanzu bai fi ganga miliyan 1 ba, miliyan 1,200,000, miliyan 1,100,000. Amma ina faɗa maka unofficial abin da suke ɗiba Wallahi ba wanda ya san shi. Ka gane, da offshore din da onshore, akan tsandauri din, akan teku, babu wanda ya san wannan. Kana gani akwai wani clip da ya taɓa fitowa a Saudi Arabia, ake wani hira, ina ji ka taɓa gani ko na taɓa nuna maka, wanda suke cewa kofi a rijiyoyinsu duka duka sun yi computerizing ɗinsu, kofi in ka ɗiba na mai sun sani.
Kofi ɗaya.
Kofi ɗaya. Kuma duk wani jirgi da zai zo ɗaukan man sun san a ina yake, a ina ya tsaya.
Me yasa zai a Saudiya, a Najeriya ba za a yi ba?
Simple. Kuma duk abin da za a kashe, Muzammil, bai fi a kashe dala miliyan 1 ba.
Ne wannan abun?
Maybe half a billion dollars.
Ah, ba wani ya zo ya wata na'ura kwanaki.
Ka ƙara jin zancen?
Eh, aka yi shi majalisa.
Majalisa ma je demonstrating ma, yes. Ka ƙara To ita ce magana
Ya nuna musu. Ga abin da za a yi a Najeriya, za a san man da ake da shi.
Yawwa, kuma a hana satan mun ma. Kana taɓa pipe ɗin za a sani.
Kuma ga yadda ana satan Za a
Ka ƙara jin zancen sa? Kuma ka san wanda ya bashi kuɗi ya na'urar?
Ah.
Gwamnatin Ingila.
To.
Ita ce ta yi financing ɗinsa, ba gwamnatin Najeriya ba, kuma ɗan Najeriya ba, kuma NNPC ba.
To su tura Ingila suna so a yi hakan kenan?
To ai misali, ai zaka ga duk lokacin da ka zo, duk inda ka sani akwai na Allah, akwai mutumin kirki.
Haka ne.
Ka gane, ai ba za ka ce turawan 100% ba a corrupt.
Ai, haka ne. Tun daga wancan dan majalisar na Amerika ya zo ya ce duk su Boko Haram nan da ake Tsofaffin shugabannin ƙasar Amerika ne suke.
Duk su suke finance. A ina faɗa maka Intelligent agencies ɗin su Mossad na faɗa maka, su CIA, ka gane, su KGB, duk irin waɗannan intelligent agencies na duniya su suke finance.
Haka ya faɗa a bidiyon.
Na faɗa maka wani shugaba suke so yadda za su ci gaba da tatsar arzikin ƙasa. Ka gane, shi yasa na faɗa maka Faransa yanzu ba ta jin daɗin yadda aka kore ta daga Niger, aka kore ta daga Chadi, aka kore ta daga Mali, aka kore ta daga Burkina Faso.
Mali. Senegal.
So yanzu ka je ka ga irin ci gaban da Burkina Faso ta samu, because duk natural resources ɗinta, wato duki ƙasar ta ya koma hannunta. Ka je ka ga yadda ake yin abin da ake cewa manyan ayyuka a ƙasar, yadda ɗan ƙasa ya dawo cikin hayyacinsa. Amma yanzu ka duba, na faɗa maka, in ban da Congo wanda na faɗa maka sun hana ta zaman lafiya, su waɗannan ƙasashen developed nations ɗin, saboda irin dukiyar da take Congo, babu ƙasar da take Najeriya arziki. Amma yanzu na faɗa maka wutar lantarki, ba ma kai ma wuta, abinci yau a ce ya zama luxury a wurin ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ne fa saboda cin hanci da rashawa yake koko yake mutuwa akan layi.
Kwai wai ƙwaya ɗaya naira 220 ko da wani abu.
Ya naira 200. To yanzu kaza, jiya ina cikin go-slow sai ce kai nawa kaso wannan ɗan kaza day old chick? Naira 1,150.
1,000.
1,900 ɗan tsako.
Kwana ɗaya da haihuwa.
Eh, day old chick, na rantse maka da Allah.
Abin naira 70.
Abin naira 70, 1,900 da abin nan. So ƙasa ce na faɗa maka an riga an yi mata rugurugu. Kuma na faɗa maka duk wanda ka sani daga kan shugaban ƙasa zuwa the last point of masu madafun iko, duk wanda ya ce maka yana da ya ɗauko wani tsari, na rantse maka da wanda raina yake nasa da gyaran ƙasa, ƙarya yake kawai.
A kyautata zato dai wannan.
A babu inda shi akwai ƙasar ka ce.
Kyautata zato.
Muzammil.
A kyautata zato wannan.
Bari to ai babu juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake ganin ta. Ina faɗa maka, ai ka duba matan da aka zo magana cin bashi, bashin da Bola Ahmed Tinubu ya ci a shekara ɗaya, ya ci bashi na kusan tiriliyan 50.
Tiriliyan 50.
Tiriliyan 50.
A shekara biyu.
A shekara kusan ɗaya da rabi. Ka gane, ɗaya da rabi a shekara 2 ba. Ka duba kuma bashin da Muhammadu Buhari ya ciwo shi kuma, ko ba gane ba, a shekara na faɗa maka 8 Sai da ya ciwo bashi na tiriliyan 77.
Takwas.
Shi kuma na faɗa maka wannan ya ci shi kuma a shekara ɗaya da rabi. To ka faɗa min ina gyaran yake, ta ina za a fara shi? Kuma na faɗa maka duk bashin nan, na faɗa maka shi bashi kamata a ce a ga ɗan ƙasa ana cin bashi a ƙasarsa, arzikinsa yana bunƙasa, arzikin ƙasa yana bunƙasa. Mu the reverse is the case, saboda daman ƙarya ce, garbage in, garbage out. An ciwo maka bashin ƙarya, an sace maka. Su kuma nan na faɗa maka kullum suna lissafi, every second kuɗin ruwa na haihuwa. Ka gane?
To bara mu je ga barista honorable kasu kwari gurin. Barista, Najeriya ce ta 36 a cin hanci da rashawa kamar yadda wannan rahoto ya bayyana. Ga honorable ya suka ne gurin, ga bayanai da suke ta fitowa. Ba sani ba kai ya ka kalli wannan bayani.
To ni ma mun yi ittifaki da honorable.
Kun yi gamayya a nan.
A nan. Gaskiyar Allah ban yadda da wannan alƙalaman ba.
A ce ta 36 ce?
Wallahi tallahi.
Mu ne na ɗaya.
Saboda idan gaskiya ne, bari ka ji ƙasashen wai da Najeriya ta wuce.
To dan Allah.
Kaga the almighty United States of America. Su da suke ganin cewa su ne 'yan sandan duniya.
Eh, dan Allah bari bari minti ɗaya, bari baka wani abin dariya.
Ka gane ko? Yawwa.
Kafin shigo nan clip nake gani na video. Bashir Bawa yake ne shugaban EFCC wanda aka Abdulrashid Bawa.
Abdulrashid Bawa.
Ka san jirgi ya saya?
Ya sai jirgi.
Jirgi helicopter.
Yaushe?
Ina faɗa maka a clip ɗin ya je garin su ya sauka, mutanen gari suna hailing ɗin su. Jirgi wallahi shi ya tuka da kansa, eh, irin customized helicopter ɗin nan. Shi ya tuka da kansa.
Ya fito daga station da ake?
Ya fito Kwarai da gaske.
A kuma jirgin ba a raye ba ko kuma zamanin ka san ana wani zamani fa na AI video generated.
A ina faɗa maka wannan na faɗa maka kafin in shigo. Ka duba Yahaya Bello wanda biliyan nawa ake neman sa, ko ba gane ba, amma layi aka yi, gwamnan garin sai yasa aka yi mishi layi wai a tare shi, ko ba gane ba, an A tarbe shi ko a tare shi.
A tarbe shi ko a tare shi?
Ya fito daga prison.
Ka duba ka gani left and right, ko ba gane ba, aka jera talakawa.
Hagu da dama, talaka sun jera suna maraba.
Hagu da dama. Suna maraba. Ka duba irin wannan musiba da wannan bala'i, mutumin da ake neman ina ji sama da biliyan 70 a hannunsa. Ka gane, mutumin da na faɗa maka yau a ƙasar mu Najeriya ne fa ya je yana biyan kuɗi makaranta da dala. Ka duba na faɗa maka yau da kake magana cin hanci da rashawa, kamar yadda na faɗa maka yau abin da ake cewa budget fa, na faɗa maka ya zama na mutum uku kawai. Ka gane, wannan na faɗa maka C 50-50, da executive da legislature.
To Allah ya kyauta.
Kuma judiciary a bata taɓa ka.
Barista, ka ce akan wannan batun cin hanci da rashawa kai ma kana tare da honorable cewa ba zai yiwu a ce Najeriya wata 36 ba ce, kai ma ka ce baka yarda da wannan binciken
To ai idan ka tsaya ka kalla, idan ka kalli alƙalaman ƙasar, abubuwan da aka fito da shi.
No.
America ita ce ƙasa a cikin layi. Najeriya ba ita ce ta 36 ba? To America ita ce wai ta 28. Ka fuskanta? Isra'il ita ce ta 30. Ka duba duk wannan layya da ake da bayan Allah a Palestine, duk ƙoƙarin da Isra'il take.
Shine ta sama wa mutanen ta zaman lafiya da kwanciyar Mutanen ta take son ta ba wa rayuwa mai kyau, su samu yalwataccen gari, sannan kuma duk abin da zai zame mata barazana ta mutsike su.
Ita mutanen ta take wannan.
Saudi Arabia, duk ɗan Najeriya gani yake arzikin duniya da wadata ɗan ƙasa ya ƙare a Saudi Arabia. Zaka ji alhazai suna cewa magunan ƙasar ba sa cin ragowar kaza In anyar, wanda kuma kaza ita ce abinci nama wanda ifi kowanne rashin daraja a Saudi Arabia.
In anyar.
Ka duba irin adalcin da shugabanninsu suke yi wa alhazai da suka zo, adalcin da suke yi wa 'yan ƙasarsu, inda 'yan ƙasar suke cikin rayuwa, ka gane ko, wanda take kamar in ka kwatanta ta da Najeriya, irin rayuwar 'yan wuta da 'yan aljanna ne. To waɗannan ai an jefa su ta mugunta cikin baƙin ƙirin talauci. Wannan alƙalamin ina alamar gaskiya a tattare da shi? Wai ya ce Najeriya ta fi Saudi Arabia tsarki a wajen cin hanci da rashawa. Ka fuskanta ko? Najeriya ce fa, idan baka manta ba, alƙalama da NBS suka fitar da shi na shekarar 2022 ta ce Najeriya tana daga cikin ƙasashen da ta fi tara mutanen da sun shiga talauci, talaucin ya kai musu wuya, sun bar level ɗin Sun bar level ɗin matakin talaucin, sun koma na tsiya da fatara.
33.
Mutum miliyan 133.
Wanda kuma a alƙalaman yana nuna cewa 63%,
Kaso 63.
A cikin 'yan Najeriya in ka kasa su 100, ka gane ko, 37 su ne suke cikin wadata, arziki, amma
jin daɗi,
Mutu ko rai ko Mutu ko
waɗanda suke cikin irin ai idan ka hada da waɗanda suke da wadata, waɗanda suke da arziki da kuma waɗanda suke da rufin asiri.
Oke, masu na rufin asiri.
A'a, har waɗanda ai kaga da masu kuɗin da kowa suna wannan 63, da kuma waɗanda a'a, shi rufin asiri ne, ya fi ƙarfin abincinsa na yau, na gobe, na jibi, na gata zuwa sati ɗaya, duk suna cikin wannan 37. Amma mutum 63 cikin 100, to mugunta da zalunci da rashin iya mulki da cin hanci da sata da almundana da handuma da babake dai na masu mulki ya jefa su cikin talauci da kaka na kai.
da cin hanci Bai san me zai ciwo ba.
Wanda kuma talaucin ba kawai Allah ne ya kakaba ba. Yanzu ake magana cewa Malabo ta fi kowace rijiyar man fetur arziki a Afirka. Amma wasu shugabanni tsirari, ka fuskanta ko, suka zalunci 'yan Najeriya, suka haɗa kai suka sace ta. Daga ƙarshe abubuwa i koma rigima. Daga ƙarshe dai Najeriya, Honorable ya faɗi iya ɗan abin da Najeriya ta mori daga wannan. A Najeriya ne fa, ka fuskanta ko, aka shiga cikin matsayin da an gama tozarta amana. Duk wanda aka bashi madafan iko, kawai an buɗe masa arnya ce ta arziki, ya wadata da dukiyar al'umma. Ya shugabannin Najeriya za su ce da Allah idan sun tsaya a gaban ahkamul hakimina ranar da dukiya da mulki da masu tsaro ba za su yi amfani ba, a zo a turke su a gaban Allah, Allah ya tambaye su: mai isa ba ku ba talakawa na ruwa ba? Mai isa ba ku ba wa talakawa abinci ba? Mai isa ba ku ba su abin da ya shafi harkar lafiya? A wannan rahoto da alkalama gwamnatin Najeriya ce ta fito da shi, da kuma irin su ƙungiyar USAID da shauransu, su Save the Children, su suka fitar da waɗannan alkalama. Hukumomi ne daban-daban. Aka ce yara waɗanda aka haifa jirajirai, a cikinsu a jirajirai da aka haifa rabi, 50%, to ba su da abincin da za su ci su koshi. Shi isa mu Najeriya muke da highest mortality rate na jariran da aka haifa.
Duk duniya Najeriya jariranta sun fi mutuwa.
Mata masu ciki saboda rashin abinci da za su.
su ma
Banda a Najeriya ka taba jin wata cuta tamuwa? Ai a Najeriya ake samun waɗannan. Kuma wannan ba komai bane ba, wasu azzalumai ne, dukiyar gatanan kawai da su sun mai da ita ganima da su da 'ya'yansu. Kuma banda shugabannin third world countries cewa rashin basira da cuta ta cinye kwakwalensu na tunani na alkhairi. Ka saci dukiyar al'umma, ka je wata ƙasa Ka ɓoye, su ɗebi dukiyar su ba wa kamfaninnukansu, su ba wa talakawan ƙasar bashi mara ruwa da yawa, 'yan ƙasa su je su neman arziki da shi.
ka ɓoye. Kuma ka mutu.
Kai kuma ka tsaya ka ji.
To.
Kai kuma an ziga ka, ka mai da bashin da zaka ba wa ɗan ƙasar ka ije i kafa business. Ka fuskanta ko, kuɗin ruwan da za a zuba mara ba daidai kusan ake yi da dukiyar da ka bashi. Banda rashin basira na shugabannin third world countries, banda kuɗin da suka sata suka kai, wai kuma sai suka sa wa kansu wani tunani cewa wai sai ka tara kuɗinka da yawa, ka je ka kai shi ƙasashen Turai ajiya, wai sannan za a ce tattalin arzikinka ya farfaɗo.
To.
Shine wai abin da suke ce masa foreign reserve.
Foreign reserve.
Ka fuskanta ko? Ina basira, ina tunani, ina Yawa.
Wai dama akan foreign reserve ɗin nan. Su ma ƙasashe irin su America, su Ingila suna ɗaukan kuɗin su su kai wata ƙasa su ce foreign
To idan suka je suka kai ba wajensu suka bawa ajiya ba, alal misali in sun kai ba kansu suka ba ajiya ba, ai mutumin Afirka da kuma ragowar third world countries wanda kansu ya waye su ake raina wa hankali.
Nakan ji wani
Shugaba isata ije ikai, shugaba iɗiba a halartacciyar hanya kowa yana gani ya ce gashi ya je ya kai foreign reserve.
Banda wanda ya sata.
Ka fuskanta ko? Kuma kowanne daga ciki in ka ɗauka talauta ƙasar ka ƙara yi. Ka fuskanta ko? To saboda haka ni a tunanina, ta ina zaka ce Najeriya baka bata kujera number one a wannan abun nan ba? Wani ƙoƙari ake yi da za a ce wai an tabbatar wa da talaka cewa ana ƙoƙarin cewa a fitar da shi daga cikin talauci?
Bari ɗan yi wa-
Wani ƙoƙari ake yi cewa ba a saci dukiyar al'umma ba?
Mai sauraro, nake son bayani akan me ake nufi da foreign reserve. Kai ne angoku, wai sai a ce gidanka baka cika mai arziki ba, sai ka tara kuɗi ka kai can makotanka. Sai a ce a can makotanka kana da 50,000, to ka zama mai arziki.
Gidanka kai kuma ba abinci.
Shi kuma 50,000 din a nan zai juya ta, ribar ya riƙe, kuɗin kuma ya ajiye maka a hoto, wai kuɗinka ne.
Kuma ka duba rashin basira.
Muzammil.
Na'am, honorable.
Wannan dalili.
Na'am.
Ai shi sa dalilin da yasa aka kashe Gaddafi kenan.
Na'am.
Ka gane? Aka waɗanda da Libya. A lokacin abin da ya ce wa mu shugabannin Afirka, bar ku zo da dukiyarsa.
Na'am.
Shine ya daina harkar dala, ya dinga sayan gold. Ya dinga sayan gold, ya ce to mu zo mu bankin mu. Mu in ma bashin ne mu ba kanmu.
Imu imu.
Yawwa, ya zo zai tsari kamar na bankin duniya na Afirka da bankin lamuni na Afirka, everything da ka sai. Wannan shine ajandar farko da suka ɗaura ɗamara sai sun ga bayansa. Ka gane? Su ƙasashen yammacin Turai. To amma yanzu ka duba duk da lalacewar Libya, da gwamnati guda biyu ce a Libya, da an dara ta guda biyu, har yanzu ina faɗa maka saboda sun san kansu, dinar 4 za a baka dala 1.
Kwandala 4 dala 1.
Naira 4 dala 1.
Naira 4 dala 1.
To duk duniya na faɗa maka.
Amma mata su ko yanzu.
A'a, ka tsaya mana ka ji.
1,500 da ɗari shida.
Dan Allah Muzammil, ka bar daina wannan zance. Duk duniya kuma gane ba, su da kansu suke fitar da report ɗin World Bank da IMF, ba currency da ya lalace. Su da kansu su suke ci a devaluation ɗin, su suke faɗa shugabanni ga abin da za ku yi, saboda da CBN ɗin da duk abin da ka sani agent ɗinsu ne, minister agent ɗinsu ne, gwamnan Central Bank agent ɗinsu ne. Amma duk duniya su suka fitar, ba kuɗi da ya fi lalacewa a duniya irin naira mu, kuma babu dalili. Ta faɗa maka dalar nan zancen banza ce, it's not backed by value, ba ta da, it's not backed by anything, but it's not backed by gold. Ka gane? Saboda haka buga ta suke every day, every day, every day, every day. Wannan na faɗa maka shine fa su da Abacha. Duk waɗannan abubuwan economic policies nan shi sa sai da suka kashe Abacha.
Shi ne ake ta cewa Abacha loot loot loot.
Duk ƙarya ce, ko ba gane ba.
Wai daga sai ne Abacha ya saci kuɗi.
Wallahi zancen banza ne na faɗa maka. Kuɗaɗe ne saboda an sa mana takunkumi, ko ba gane ba, saboda a ci gaba da tunda komai shigo da shi muke a kai nan a aje, saboda ka gane kan wannan takunkumin ya shafe mu, a je nan aje kaza aje, saboda a ci gaba da shigo da kayayyaki da kamfanonuwa suke amfani. Kuma duk takunkumi da aka saka mana, ka ga naira ta karye, saboda ya yarda ka kasarsa, ya yarda da Allah, ya yarda da kasarsa. Har Abacha ya zo har ya tafi, naira 80 za ka bayar a baka dala 1. In ka bi ta harkar gwamnati, ko ba gane ban, gwamnati ce za ta yi harkar ta ma officially a naira 22 ake ba su.
To.
Dual exchange rate 22 da 80 naira. Ka gane? Saboda haka ya ce shi ba zai sayar da kamfanonin mu ba, bai sai da kamfani ko ɗaya ba Abacha. Bai ciwo maka bashi na $1 ba, bai ciwo maka bashi na 1 naira ba a cikin gida, ko ba gane ba. Ya zo na faɗa maka duk abin da ka sani, ɗan Najeriya ya mori arzikin ƙasarsa. Wannan kawai shine kiyayyarsa. Amma yanzu na faɗa maka, yanzu in ka duba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ai helin ɗinsa suke ta yi, ko ba gane ba.
Su suwa?
Su Turawa, saboda ya zo a shekara ɗaya ya mai da al'ummarsa, ko ba gane ba. Daman Buhari ya jefa mu cikin abin da ake cewa kangin talauci, shi kuma yanzu ya jefa mu cikin kangin fatara. Amma yanzu na faɗa maka ba la'anta suke kamar wannan su yanzu shugaban ƙasar Burkina Faso ba, su ba la'anta su ake ba.
Saboda suna son mutanensu.
Shugaban ƙasar Nijar, saboda suna kishin ƙasar su, suna son ɗan ƙasar su.
Su ma nan suna yi ɗin daidai nasu wannan.
Amma yanzu ka duba fa, ina faɗa maka, yanzu a zo a ce misali yau zaka tafi Saudi Arabia aikin haji, yanzu wurin miliyan 10 kake nema.
Miliyan 10.
Yes, ina ka ganta? Yau in ɗanka zai tafi ilimi, an ce tafiya mabuɗin ilimi. Yanzu in kana neman school fees kana zancen miliyan 20 kenan. Sai zaka virtually na faɗa maka duk abin da ka sani waɗannan elites ɗin, ko ba gane ba, ka gane, ruling elites, ka gane, su kake bauta. Yanzu da magana muna da topic gaman guda uku ne ma duk da lokaci. Kana magana haraji. Ka gane? To ko harajin nan ne yanzu da ni da kai da barista ai bauta muke. Duk harajin aka tattara su dai ake mika, su kuma suke sacewa. Ba abin da ake da ai harajin nan.
Barista, kana magana akan cin hanci da rashawa, sai dai mu ka karkare magana.
To ai idan ka kalla ka fuskanta ko Musa dual countries.
In ƙasashen da suke farfaɗowa yanzu.
Ƙasashe masu tasowa, musamman kuma a Afirka.
Ka fuskanta, in wannan cin hanci da rashawa kake nema, to nan za ka tafi, a nan i zauna da gindinsa. Wallahi bari in gaya maka, yanzu Benjamin Netanyahu ba shine shugaban ƙasar
Shugaban ƙasar Isra'ila.
Isra'il ba? Yana matsayin prime minister aka zarge shi cewa an ci wani hanci na negligible Waɗan kankani.
Wanda bai kai ya kawo ba.
Amma a Najeriya ne za ka ga na mukarrabi nan kusa da masu mulki, kai da ka gani ka san manya-manyan barayi ne. Ka fuskanta ko? Wasu ma kotu ta yi musu shari'a ta same su da laifi, za a ce amma an musu afuwa. Ka fuskanta ko?
Wannan afuwa ne.
Billahi lazi, a ƙasashen da suka taso ba wanda zai saci dukiyar al'umma wai shugaban kasa iwayi gari ice ya farka ya ce waye wa wannan afuwa. Kana gani wannan immunity din da yake kundin tsarin mulkin mu, menene a ciki in ba cin hancin ba?
Kariya da ake ba shugabanni.
Menene amfanin sa? Ni a wajena babu doka mafi rashin amfani a kundin tsarin mulkin Najeriya a fahimta ta kamar wannan da ya bambanta abin da ike cikin rukunan demokuraɗiyya na rule of law, cewa a ƙarƙashin rule of law da talaka da mai kuɗi da mai mulki gabaki ɗaya tafiyar su ɗaya.
To yanzu an tsame mai mulkin.
Ka gane ko? Amma shi ya ci karensa babar abin nan, in shekara 8 zai yi duk abin da zai da dukiyar al'umma, mutukar yana kan wannan Ba za ka kai shi gaban shari'a ba.
Za a tuhume shi ba.
Ka fuskanta ko? Tura wannan da kake gani, har su Ingila su abin nan, su ma haka aka ce suna wannan rank ɗin 20 da 20 da, amma yau da gobe ta nuna rayuwar da shugabannin Turawa suke yi in ka hada da irin namu. Ka fuskanta ko? To zaka ce su rayuwa suke ta ibadin layi salihin.
Allah ya kyauta.
Prime Minister na ƙasa kamar Burtaniya, wanda zaka ga a ƙarƙashinsa akwai ƙasa guda huɗu, amma in zai je ofis yana Prime Minister, jirgi yake shiga na ƙasa
Na haya.
A jirgin ƙasa.
Na talakawa, kamar ka ce Hayes a nan, David Cameron haka aka dinga nuno shi in ya shiga cikin jirgin ƙasa ga ragowar talakawa da suka riga shi zuwa. Ka fuskanta ko? Amma ba wanda zai matsa masa izauna.
Ba za su yi ba.
Wallahi a tsaye, in ma ka bashi ba zai karɓa ba.
Corruption.
Saboda ya ci hanci da kujerarsa ta shugaban ƙasa. Akwai lokacin wannan wanda ya zama Boris, wallahi gudu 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 yake yi ya zo itarar da jirgi.
Boris Johnson. Boris Johnson. Kai ya tafiya bashi.
Kai ya tafi da gigan shi. Prime Minister na ƙasa, ƙasashe guda huɗu da suka haɗu suka zama United Kingdom, in zai tafi office Ba shi prime minister, ba shi ba mai tsaro.
Boris Johnson.
Wani a irin parliament members ɗin parliament ɗin Ingila, zaka ga a tasi tasi suke zuwa zaman majalisa, ba jiniya ba abun nan. A yanzu Kano idan ka fita, duk kowane junction ka tarar da 'yan sanda, jami'an tsaro, ko ina an fito da su. To ba sai ka tambaya ba, wala dai shugaban 'yan sanda ne zai zo, wala mataimakin shugaban ƙasa ne zai zo, wala kuma a'a matar shugaban ƙasa ce za ta zo, ko kuma shi kansa shugaban ƙasar. Ka fuskanta ko? To saboda haka haka ake mulkin al'umma.
Allah ya kyauta.
Ga wurare da ake buƙatar tsaro, ku je ku tsare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Dubi dai Kano yadda ake
Ba haka ake ba. Wallahi ni a fahimta ta wannan alƙalmar, ka gane, na wannan Corruption Perception Index din na Transparency International, mu dai experience din mu yadda ake yin lugude akan dukiyar al'umma a ƙasashe masu tasowa, ake cutar talakawa, kuma ka kalli ƙasashen da suke martaba rayuwar al'ummarsu, ka gane, komai lafiya, tsaro, ilimi, mutunci na al'umma, ƙoƙari ake a kare ta.
Allah ya kyauta.
Wutar lantarki da ta zama basic abu a duk duniya, mu nan luxury ce. Ƙasashen da suke iya wa talakawansu Ka gane, abinci yanzu duk wanda ka gani ya fita, wane ina zaka je, zai ce ma neman abinci yake.
Abinci ya zama luxury, abinci ya zama luxury. Ya zama
Ka gane ko? Da masara ake cewa, yanzu ce masaran ma an daina faɗa.
Allah ya kyauta.
Ƙasar da shugabanninta suka mai da talakawansu matsiyata, ka fuskanta, ga ƙasashen da suke taimakawa al'ummarsu.
Allah ya
Wallahi ni ban yadda Najeriya ce
Ta 36, ta 36.
Wani abin, ka gane ko?
Barista.
Bari in gaya maka.
Na'am.
Akwai wani babban mutum da muka yi magana da shi.
Na'am.
Waɗannan ranking da ranking ɗin masu kuɗin duniya da ranking ɗin beauty pageants, a ce wacce tafi kowa kyau, sai ya ce man duk abu ɗaya ne.
Masu kyau. To.
Sai ya ce wallahi bari in gaya ma, duk waɗanda ake cewa ko a ƙasa kaza wane ne ifi kuɗi, ce duk ƙarya ne. Ice su masu fitar da alƙalaman, wanda yake son ya shiga wannan gasar su yake zuwa Ibrahim.
Allah ya sauke.
Ka gane ko? Masu kyau, ice in wannan kyau ne, wata a lungun ku zaka ɗauko wacce tafi wacce aka ce tafi duk duniya kyau. Saboda haka ni kansa wannan Transparency International, wannan Corruption Perception Index, wallahi tallahi reality da take a ƙasa a Najeriya, wallahi ban Yadda da ita wai Najeriya tana wannan Gaskiyar Allah.
Allah ya kyauta. Honorable, wani ɗan boko ne, dan boko Dan boko ne fa.
Allah ya saka mana.
Ne ya ce shi bai taɓa jin wani national grid ba sai ran nan. Duk wata wai sai ya zo national grid ya tafi yana bincike a kansa.
Mene national grid?
To duk sun wata wata an ce sai ya faɗi.
Eh, bai san.
Ina garan nan ma ya faɗi. Yau kwana 3 ya kuma
Ai misali in ka duba lokacin da a ɗan kwanakin na za ga kwanan babu wutar. In ka duba, na faɗa maka abubuwan da suke faruwa, na faɗa maka a ɓangaren duk rayuwar mu Najeriya, kamar yadda nake faɗa maka watin every second, kamar yadda na faɗa maka dan da na faɗa maka kamar corruption ne ko kuma ta'addanci da ake wa tattalin arziki, tun ana yi shekara shekara, na faɗa maka ya koma wata wata, ya koma sati sati, ya koma kwana kwana, yanzu na faɗa maka is second by second.
To Allah ya kyauta.
So duk wani abubuwa su suka shafi abin da ake cewa national life ɗin nan Najeriya.
To Allah ya kyauta.
Ba wani ɓangare, ka gane, da cin hanci bai shiga ba ya rusa shi.
To Allah ya kyauta. Honorable, sai dai mu ci Allah bai da kai gida lafiya.
Amin, Allah kai.
Barista.
Assalamu alaikum.
Allah ya kawo sauƙi, Allah bai da ku gida lafiya. A madadin Honorable Amana Ahmad Muhammad da kuma Barista Umar Usman Dan Baito, sai Kwamar Bello Basi Fagge da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.